أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Asabar 27 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 6 ga watan April shekara 2024 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri kamar yadda muka saba kwanakin nan, za a yi tambaya game da fikihu a cikin wannan littafi na Al'akhdari, babun fi sahwi. Yau tambayar ta yau shine a cikin littafi ana cewa al-masbuq wal masduq idza adraka ma'a al-imam aqalla min raka'atin fala yasjudu ma'ahu la qabliyan wala ba'diyan. Al-masbuq shine wanda ke sallah bayan liman, mamu. In ya zo ya riske sallah da liman amma bai samu ko raka ɗaya bai samu ba. Wato ya zo liman ya taso daga raka'ar ƙarshe, ya taso daga ruku'i raka'ar ƙarshe, ya shiga sallah amma bai samu sallah, bai samu raka'a ba, yani aqalla min raka'a, fala yasjudu ma'ahu. To in liman ɗin nan akwai qabaliya akan shi ko ba'diyya, shi wannan masbuqin da bai riske raka'a ɗaya ba tare da liman, kada ya bi liman, kada ya bi liman. Liman na sallamewa ya miƙe. In kuma zai ƙabaliya ne, shi ma kada ya bi shi ƙabaliya wala ba'diya. Fa in sajada ma'ahu, in kuma yayi sujada yayi sallan nan tare da shi, batalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Ka zo ka riske liman baka samu ko da raka ɗaya cikakka ba, to ba ruwanka da ƙabiliyar shi, ba ruwanka da ba'diyar shi, in kai kuma sallar ka ta ɓaci. Wa in adraka raka'atan kamila, amma in ka riske raka'a ɗaya cikakka au akthar ko fiye da raka'a ɗaya, sajada ma'ahu alqabli. In to qabaliya ta kama limamin ko da a cikin raka'o'in da baka samu ba, sai kai qabaliya da shi. Wa akhara al-ba'di, in kuma ba'diya ce sai kai ka jinkirtar da ba'diyarka hatta yutimma salatahu, sai ka ƙare sallaka sai kai ba'diya. Su za su yi ba'diya, kai ka tashi. In ka ƙara sallaka ka sallame, sai ka zo ka yi ba'diyar nan wadda yake ka riska liman yana da ita, kuma zai yi lokacin da ma ba'diyar ta kama shi baka shigo sallah ba. Fa yasjudu ba'da salamihi, sai ya yi ba'diya, wato ya sujada bayan salamin shi. Fa yasjudu ba'da salamihi. Fa in sajada ma'a al-imam, wanda yake aka ce ba'diya ta kama liman, ka shigo sallah ka samu raka ɗaya ko biyu, ɗaya ko biyu ko uku, kaga akwai wanda za ka rama. Ba'diya ta kama liman, aka ce kakka bi liman, in kabaliya ce ka bi shi. To da aka ce kakka bi liman ɗin nan, sai kuma ka bi shi da gangan. An ce kakka bi shi, ka bi shi da gangan, ya sallaka take? Tambaya ta biyu shine, in to ba da gangan ba ne ka bi shi fa, ya za ka yi? Why is the answer yau?
Gani nan.
Ina yake?
Gani nan, yan jarida sun kare.
Oh, to ka gane tambaya ko?
Ya a ƙara maimaita.
A.
A na ƙarshe din ne, na biyu din da kai magana.
Mutum ne ya riske liman ya samu raka ɗaya ko biyu da liman, sai ba'adiyya ta kama liman. Aka ce in ba'adiyya ta kama liman, kada ya bi shi lokacin da yake ba'adiyya, ya tashi ya cika sallar shi, in ya ƙara sallar shi sannan ya ba'adiyyar ko? To shi kuma da aka ce kai bi shi, sai bi shi ya yi ba'adiyya da liman da gangan, me hukuncin? In kuma mantuwa ya yi, me hukuncin?
Idan da gangan ne, sallar shi ta ɓaci. Idan kuma da mantuwa ne, sai ya tashi ya yi ba'adi.
Eh?
In da gangan ne, sallar shi ta ɓaci.
Aha.
Idan kuma a'a, ba da gangan ba ne, da mantuwa ne ya yi, yayin da aka gama ba'adi ɗin ya tashi, shi sai ya yi sajadan ƙabali.
Zai sajada me?
Ƙabali, ƙabali.
Ka ci ɗaya sura ɗaya, wani ya ci. Ɗaya ka ci. To ai wanda zai zo ya san ansa. Eh? Ansan ta biyo ba?
Zai sujada.
Sujadan me zai?
Ba'diya bayan ya.
A to ai ka sani yanzu. Ka ba a'a.
Sai dai tambaya na biyu.
Eh?
Tambaya na biyu.
Sai dan falalan azumi a bashi haka nan ba komai. Su raba falalan azumi. To alhamdulillah, wannan alarma sake karanta mana ayan nan. Sake.
إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
To a wannan aya ta ƙarshe a wannan sura mai mahimmanci, Suratul Kahf, Allah ya ce qul, ya gaya wa annabin shi, innama eh
ثم ختمت ثم ختمت
thumma to na cire shi ban
السورة. To abin da ya kawo
karanta mu ji. Thumma khatimata sura
bi isbati sifatir rasul
bi isbat suratul rasul, sai sura ta kare da tabbatar da sifa ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam
wa madmunin risala
da kuma abin da wannan risala take nuna, madmunin risala wa tauhid da kuma tauhidi.
wa tauhid. Faqala.
Fa qala, sai Allah ya ce qul, ya manzo ka gaya mishi, inna ma ana basharun, inna ma ana basharun. To amma ne bambancin da shi? Al-makfufa, domin an tana kare bima baqiya ala masdariyatiha, an annama ilahukum ilahun wahid, wal ma'ana yuha ilayya wahdaniyatu ilahi, wato ana mun wahayin cewa ubangijin ku ɗaya ne shi kadai, fi isbatul uluhiyya. Wannan yana tabbatar da cewa Allah shine ilah wanda ake bautawa da gaskiya shi kadai, wal wahdaniyya, da kuma ba wani tare da shi. Faman kana yarju, to duk wanda yake ya amalu, yana nema, yana fata, liqa'a rabbih, haɗuwa da ubangijin shi, bil ba'th wal jaza, cewa Allah zai tada shi, kuma yana fatan cewa zai samu sakamako wurin Allah, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki na nagari mai kyau, ay mustawfiyan li mu'tabaratihi shar'an, wato cika aiki, aikin da yake ya cika duka sharuɗan shi na shari'a. Ashe in kana so Allah ya karɓi aikinka, aikin nan da kake yi ka tabbata ya cika sharuɗan shari'a. Me sharu'an ɗan shari'a game da aiki? Ya zama aikin nan yana ya dace da sunnan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da mai annabi ya ce man raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kwaɗayin wata ibada sunna ba tawa ba, baya cikin, baya tare da shi. Kuma Aisha ta rawaito daga annabi yana cewa man ahdatha fi amrikum hadha ma laysa minhu fa huwa rad, duk wanda kirkiro wani abu ya ƙara a cikin wannan addinin musulunci, to an mayar mishi da abun shi, Allah bai karɓan shi. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahad, kuma kada yayi tarayya a wurin bautawa da yake ma ubangijin shi ahad wani, ai fiha, ai la yushrik ma'ahu wala yura'i, kada mutum ya shirki Tare da Allah, ya haɗa Allah da wani wurin ibada. Wala yura'i, haka nan kada ya yin abu dan a gani ko dan aji, kada ya riya. Duk wanda ya riya, to Allah zai ce ana aghna shuraka, ni na fi wadata akan wanda ka haɗa ni da shi. Kuma ahadan, wani, ghayrahu, wai banda Allah, fi tauhidin rububiyya, a tauhidi na rububiyya. To nan ayan nan ta nuna mana bashariyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana da muhimmanci a kowane mumini ya san cewa Allah ya aiko manzo ne daga cikin tsatson mu mutane, domin ranar tashin kiyama kai da makana da hujja ka ce Allah aka aiko mana mala'iki ne, shi kuma bai san yadda halin mutum yake ba. A sai Allah ya aiko mutum irinka. Kullum Allah zai ba ku hisabi, sai ya baka da irinku. Kun ga mu a ƙasar nan, ina ba da wannan misali kullum, babu wani shugaba a ƙasar nan da zai ce ya gaza, domin in ka ce ka gaza, sai Allah ya kawo Sardauna ya ce ga Sardaunan shugaba ne bai gaza ba, kai ya ka gaza, kuma garin ku ɗaya. In kai soja ne, sai ma Allah ya ce ga Murtala nan bai gaza ba, ya kai ka gaza? Saboda haka kullum mutane Allah na ba su misali daga gare su. Annabi Muhammad mutum ne. A wani hadisi Muwatta da sauran suratoshi, an Ummu Salama, Ummu Salama zaujin Nabi, tana cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama ana basharun, innama ni fa mutum ne, innama lil hasr, wato shi mutum ne, 100% mutum ne. Wa innakum tahtasimuna ilayya, zai yi kuma ku kawo mun rigima kuna faɗa, domin shi ne alƙali. Fala'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. To in kun kawo mun rikici tsakaninku in yi muku shari'a, zai yi wani sashen ku ya zama ya fi iya ba fitar da hujja akan wani, domin wani yana da gaskiya amma bai iya bayani, wani kuma
Nan babu shi haka.
Eh, oh, eh, mun karanta shi.
Eh?
Wani?
Ba karanta.
A ai akwai shi, ina da shi. Eh, me nake cewa ne?
Shari'a.
To fala'alla ba'dukum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Wani sashen ku zai zama ya fi iya ba da hujja. Kun san wani yana da gaskiya amma bai iya bayani ba, wani kuma yana da ƙarya amma Allah ya hore mishi bayani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in wani ku yana da zaƙin baki, na yanke mishi hukunci, fa aqdiya lahu, na bashi hukunci, lahu ala nahwi ma asma'u minhu, daidai da yanda na ji daga gare shi. Faman qadaitu lahu bi shay'in min haqqi akhihi, to duk wanda na yanke ma hukunci daga haƙƙin ɗan uwan shi kawai dan ya fi shi baki, fala ya'khudhanna minhu shay'an, kada ya ɗauki wannan kaya. Fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar, lalle ina yanka mishi ne wani ɓangare na wuta. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa in mutane biyu suka zo suna rikici, bai san mai gaskiya ba, sai dai ya dogara kamar yadda shari'a ta ce akan zahiri. To Allah yake gaya mana innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lalle kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai mutuwa ne, kuma su ma masu mutuwa ne. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk wanda ka gani a nan wata rana za a ce ba mu, sai wasu mutane daban, kowa mutuwa zai yi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Annabi ya mutu. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan kuma ku ranar kiyama a wurin ubangijin ku ka zama kuna jayayya. Wani sahabi ya ce ma Annabi lokacin, ai ba wani jayayya muke yi ba, duk suna hankalin su da ya ce sai da aka kashe Usman bin Affan ya ce kai, lalle akwai wata jayayya da za a yi gaban Allah ran tashin kiyama. Allah ya shirya da mu. Shi kuma Bukhari ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da ajali ya zo wa Annabi na mutuwa sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar bin Siddiq ya zo daga gidan shi wanda yake wajen garin Madina, gonar shi. Ko da ya zo ya duba manzo ya gan shi, ya fito ya samu Umar tsaye yana cewa ma mata Muhammad, Annabi bai mutu ba, domin abun nan sadama, shock ya kama shi ƙwarai da gaske, dan yana tsammani akwai sauran munafukai, akwai sauran aiki, Annabi sai ya gama da munafukai. Yana cewa ai har yanzu akwai sauran munafukai, sai an yaƙe su. Sai Abubakar Siddiq ya je da tsanaki, ya zo ya duba, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin gaskiya ya mutu. Sai ya fito ya ce man kana minkum ya'budu Muhammad fa inna Muhammadan qad mat.
Duk wanda ya kasance a cikin ku yana bauta wa Annabi Muhammad, to Annabi Muhammad ya mutu. Wa man kana minkum ya'budu Allah, amma wani a cikin ku wanda yake na bauta Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah na da rai bai mutuwa. Qala wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul ila qawlihi ta'ala shakirin. Wa qala wallahi laka an lam laka anna an-nas lam ya'lamuha lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya hatta talaha Abu Bakar. Shi mai ruwaito abin nan Ibn Abbas yake cewa wallahi kamar mutane ba su san wannan aya an saukar da ita ba sai lokacin da Abubakar ya karanta ta, a lokacin da ya fito yana gaya musu cewa da gaske ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu. Fatalaqaha minhu nas kulluhum, kafin ma ya kare suka ci gaba. Fama asma'u basharan minan nas illa yatluha, ba a ji kowa ba sai na ambat yana karanta wannan aya. Akhbarani Sa'id bin Musayyib, ya ce Sa'id bin Musayyib ya ce anna Umar qala, Umar yana cewa wallahi ma huwa illa an sami'tu Abubakar. Umar yana rantsuwa da Allah cewa daga jin shi Abubakar ya karanta wannan aya a ƙayarto shi ne ya san cewa lalle hatta tuqillu ne rijli, ya kasa kafa shi ta kasa riƙe shi. Wa hatta ahwaitu ila al-ard, har sai da na faɗi a ƙasa. Hina samituhu tala, a lokacin da ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum anna nabiyyu qad mata, cewa lalle annabi ajali ya zo ya mutu. Haka kuma kowa zai mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma in mutum in annabi ba bashar ba ne da ba zai mutu ba. An Anas, wani mutum ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Anas qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya khairana wa ibn khairana, ya sayyiduna wa ibn sayyidina. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum biqawlikum. Wani mutum ne ya zo ya ce ma Annabi ya khairana, ya wanda fi mu alheri, ya kuma dan wanda ya fi mu alheri, ya shugabanmu, ya kuma dan shugabanmu. Annabi ya ce alaikum biqawlikum, ku faɗi maganar ku. Wala yastahwiyannakum shaytan, kada shaytan ya wasa da zuciyarku. Ana Muhammad bin Abdullah, ni Muhammad ne dan Abdullahi, kuma ni Abdullahi bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma ni manzon Allah ne. Wallahi ya ce na rantse da Allah, ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah. Wallahi ban so ku ɗaukaka ni fiye da inda Allah ya ajiye ni. Wato kawai ku ce Muhammad ko ku ce Abdullah ko ku ce annabi ko rasul. Kuma hakan man sahabban shi gaba ɗaya suka ci gaba da kiran shi, sasa duk hadisan da karwaito haka ke kiran shi. Wannan ya zo ne a wannan aya na tabbatar da bashariyan annabi. Yanzu muna wani zamani ya zo ya zama kaman kana ji in ka ce annabi bawan Allah ne, mutum ne, sai a ji kaman ka rage mai daraja. Baka san darajar Allah ba ne, shi yasa kake gani an rage ma annabi daraja. Da ka san darajar Allah zaka ce eh ya isa. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatu al-muqarrabun. Isa alayhi salam da mala'iku muqarrabun duk ba sa jin kunya a ce su bayin Allah ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai jin kunya. Sami Umar radiyallahu anhu yaqulu ala al-minbar. Ibn Abbas ya ce na ji Umar yana faɗa akan minbari, la tutruni, ku bayyabona, ku wuce haddi a yabona, kama atratin nasara ibn Maryam, kamar yadda nasara suke yabon Isa. Fa innama ana abduhu, ni bawan Allah ne, fa qulu, saboda ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah da manzon Allah. Bukhari ya rawaito shi. To da wannan shine khutimat sura bima bada'at bihi. Sura ta kare da abin da ta fara da shi min ithbatil uluhiyya, da tabbatar da cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shine uluhiyya. War rububiyya, cewa babu wato mai wanda ya halitta wannan duniya sai Allah. War risala, shi kuma an Allah nan shi aiko manzanci zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Washtamalat ala al-irshad, ta ƙunshi lurarwa, wa ala i'tina illa bi ahli ta'a, kuma ta nuna cewa Allah na kula da bayin shi masu mishi da'a. Wa tashil subal lahum, kuma Allah na sauƙaƙe musu dukkan al'amura. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad. Da wannan ne muka kawo ƙarshen tafsiri na wannan shekara. Allah ya nuna mana gaba da alheri. To kafin masu jawabi su yi jawabi da kuma addu'a da za a yi, zan yi wannan Remarks ko labarin nan da Turanci, domin ba wani abu ba ne. Na lura ina nan ina magana da ku da Hausa, ashe wannan can na tarjamawa, sai in ji an ɗauki magana ta an murguɗa ta, an juya da ita, an faɗe ta wani fuska daban. Ashe suna nan suna saurare, ba sauraren shiryarwa ba, sauraren su ga ina aka yi kuskure. My dear brothers and sisters in Islam, as we come to the end of this Ramadan season, we pray to Allah to bestow His mercy upon us and accept our devotion. In this Ramadan, after looking at the pitiful economic situation of the people, the country at large, it has become obvious to us that beside Allah, we have nothing else to depend on to ameliorate our predicament. Fortunately, successive governments have put in place facilities for people to engage in farming, but unfortunately, the common man has no accessibility to these privileges. We therefore embark on a People's Mega Farm project where ordinary people would come together and register themselves as farmers with the hope that this project will be applied nationwide to boost food production and reduce the unemployment crisis among our able youth. We in this mosque, Sultan Bello Mosque, have already registered People's Mega Farm Multipurpose Cooperative Society, Cooperative Federation Limited, that covers all the 23 local government areas of Kaduna State. Those interested in membership should contact our desk officers on the registration process on these two numbers, 08035898736, 09048323399. On the international level, we are hereby applauding the Saudi and the Iranian initiatives of fostering unity among the Muslim Ummah. This is not only timely, but it's an injunction of Allah. Allah said, وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. And obey Allah and His Messenger, and do not go into dispute, lest you become weak and lose your strength. And be patient. Indeed, Allah is with those who are patient. Based on this initiative, God willing, we will move towards achieving this divine command in Nigeria, and I hope to visit some distinguished figures and leaders from all sects and intellectual persuasion in this country after Ramadan to build bridges. Let's start with ourselves. Allah said, أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ. God Almighty said, do you command people to righteousness and forget yourselves? So I intend that those people under the pale of Sunnah should come together, then on a wider scale we all combine together and hold on to the rope of Allah. On the recent Gazan genocide, we pray to God to help the Palestinians against their enemy, the enemy of humanity and God, to accept the testimony of their dead and to heal their sick and to shame the Zionists. This world in the 21st century should have no place for state terrorism and apartheid. We urge the Nigerian government, which fought the South African apartheid state in the past, to follow suit with South Africa and Bolivia to cut diplomatic ties with the apartheid Israeli state until the Palestinians regain their full rights and all their occupied lands. On Almajirai, it is time to say enough is enough. Enough is enough with this Almajiri phenomenon. And this is only done or possible by setting up a program to finance the anti-begging project by governments.
We are glad that the Buhari administration in the past, in its last days, has set the process. The present administration needs to vigorously implement the development of Almajiri Commission to look into the flight of this Almajiri. No child should be left behind. We should have that policy. No child should be left behind. Every child has a right as a Nigerian to have a seat in school. He has right to education. He has right to a decent life. This should be our slogan. On the insecurity, it is time that the government should stop playing the ostrich and accept that there is a rebellion in the ungoverned forest. The solution to this type of law breaking is dialogue, engagement, reparations of victims of this vicious cycle of carnage and loss of lives. The National Vice President of MACBAN, Miyetti Allah, Manir Lamido, was kidnapped after a conversation with an unidentified people and suddenly disappeared since last year to this day. Another person of Fulani stock suddenly disappeared again from his residence in Kaduna. His family reported that to me. And so many others unknown disappearing. In all these cases, what is suspected is extrajudicial executions by unknown people or vigilantes with the slightest suspicion of anybody. He will just disappear. Why we suspect them is because all the security outfits denied any involvement. The government then has to look into this unhealthy development in this country, where people, whether innocent or suspected, are summarily deleted, to use the military jargon, by unknown people. Our security should also be prevented from extrajudicial killings in the fields of operations. The vigilante groups should be trained and immediately turned into long-awaited state police. Despite that, we thank the military and the police for the work they are doing, and we hope their casualties will have the blessing of God. And we hope Allah will strengthen them to do what is right, to keep law and order in this country. Then on incarcerations, many people under the guise of fighting terrorism are denied expediency to justice. It is said, justice delayed is justice denied. Incarcerating people unnecessarily is a hallmark of a derailing democracy and human rights abuse. I visited Kaduna prison this Ramadan for a prayer session with the inmates, and I was told that many inmates in hundreds were denied quick justice despite the overcrowding of the prison. A prison constructed for 500 plus inmates is now holding 1,800 plus people. The justice system needs to look into this inhuman treatment of suspects immediately and institute changes. Subsidy on food and education. Recently, a prominent lawyer and human rights activist in Lagos have echoed what we have been saying for a long time. The main responsibility of any government is the welfare of its people. The government should not be a mere money gathering and collective institution, but rather money spending machine on the welfare of its citizens. The dire situation of Nigeria today calls for immediate subsidies in energy, food, and education. This is not new to Nigeria. Every responsible nation does that. The award this year for excellence and good leadership goes to Muslim Professionals in Da'wah, MPD. As an introduction to this group, the Muslim Professionals in Da'wah, MPD, is a non-profit organization, NGO, registered with the CAC in 2008 to promote the correct understanding of Islam through developing knowledgeable and functional Muslim individuals and communities, presenting true Islam to non-Muslims.
Promoting peaceful coexistence among communities of various religious and cultural backgrounds in Nigeria, as well as engaging in the provision of humanitarian assistance and support. Their activities include the conduct of lectures, workshops, provision of educational materials, work tools, conduct of conventional and vocational training, establishment of schools, mosques, as well as provision of clean drinking water, medical attention, and social support service to needy communities. So far, they have established 13 state chapters in the Federation, and they are working to establish more shortly, inshallah. MPD over the years has successfully conducted a lot of da'wah programs and activities across the country. Some of their recent outings are several da'wah visits from 2019 to 2020, 2022 to Agwara, Birnin Amina, Gulbedu, Rijau local government in Niger State, Wadaku in Zuru local government of Kebbi, Miya, Gunjua local government of Bauchi State, Doma local government, Nasarawa State, Lafia local government, Nasarawa State, Ganjuwa local government of Bauchi State. Recently, the Muslim professional Da'wah visited some communities in Bauchi, Taraba, Kano, and Adamawa states for Da'wah from the 24th to the 27th of December 2023. In summary, Muslim professionals in Da'wah has recorded the reversion of more than 30,000 persons in the fold of Islam from 2008 to 10. More than 30,000 have converted. MPD has the years in collaboration with organizations and philanthropies built and provided more than 150 mosques, 200 boreholes, 20 Islamic centers and schools, health centers for and schools and health centers for the needy communities, more especially new Muslim communities. MPD is also engaged in Islamic training for reverts, employment and deployment of Da'wah teachers. What are their challenges? Finance. For instance, a 3-month residential training for reverts to Islam for about 50 persons will cost 17 million, including teachers' allowance, feeding, transport allowance for trainees, location to the training center and back, as well as medical and welfare expenses. The need for posting of teachers to communities is increasing as people continue to revert to Islam. Currently, we have communities that are in urgent need of teachers. The salary for one teacher is 40,000 per month. That is 480,000 annually. Their second need is Islamic teachers. MPD currently has 55 teachers under its employment, posted to various communities nationwide. MPD has, however, been unable to send teachers to some communities that are in urgent need of teachers due to the large number of persons who have recently reverted to Islam in those locations. Their third need is infrastructure and service required for communities. MPD currently has a lot of new Muslim communities that lack any mosque, schools, and clean water. Provision of mosques, schools, and boreholes will greatly enhance and strengthen their faith of the reverts. Then number four, vehicles for transportation. The provision of motorcycles, motor cars, vehicles will greatly enhance MPD Da'wah penetrations to deep rural corners and villages of this country. This is of very significance because we left a very big population of Nigerians in rural areas and in forests unattended without any care, without looking at their educational needs, their social needs. And I think since we have an organization which is a non-governmental organization that is already engaged in this rural area preaching, I think it is high time we Muslims assist this organization to continue the work. And may Allah accept all our works together. Thank you for listening.
Then before we go in, Rasul sallallahu alaihi wasallam said, "Man la yashkurun nas la yashkurullah." Duk wanda bai gode wa mutane, to bai gode wa Allah. To muna godiya da wayannan bayan Allah da suka samu halartar wannan zuwa, ga Honorable His Excellency former Governor of Zamfara, Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi, we thank you. Muna godiya Malam Mahadi Shehu, sannan CSP Khalid Wada Khalid, Chief Imam na Kaduna Police Command, muna godiya da Professor Usman Yusuf, sannan kuma Senator Bala Ibrahim Na Allah, Sarkin Shanun Zuru, sannan ga Perm Sec Dr. Halilu Soba, ga Honorable me wannan? Eh? Oh, Honorable Speaker Alhaji Sunusi Garba Rikigi Zamfara. Thank you very much. Muna godiya. Wannan fa da to ga Alhaji Ahmad Tijjani Musa, Department of NATMPD Abuja. Wato Alhaji Ahmad Tijjani shine zai karɓi prize din nasu. Muslim Professional Dr. Hamza A. Gumi, Deputy Chairman, Sultan Bello Mosque Management, then Brigadier General Abdulkadir A. Gumi, sannan Engineer Suleiman ɗan Malikin Gidan Guga, sannan Sheikh Sadiq Abubakar Harun, wakilin Sheikh Sani Yahya Jingir, Allah ya saka muku da alheri. Honorable Alhaji Sani Sale Bade, ɗan takarar gwamna na jihar Yobe, Malam Abubakar Goron Namaye, da kuma Alhaji Abdullahi Rabiu Daura, Allah ya saka muku alheri.
Sanata Shehu Buba ya shigo yanzu.
To, Sanata Shehu Buba, ka zo.
Ga doctor.
Oh, Dr. Nafiu, to basa sannu da zuwa. To cikin kuma wanda suka ɗauki wahala na yaɗa wannan tafsiri, media houses, akwai Radio Nigeria Kaduna, Allah ya saka musu alheri, tun lokacin malam suke wannan, Allah ya ƙara ƙarfafa su. KSMC Kaduna, Nagarta Radio Kaduna, Liberty Radio Kaduna, DITV Alheri Radio Kaduna, sannan Rigasa TV, sannan masu social media ga Malam Salisu Hassan webmaster, Malam Ahmed Gwadabe, Malam Abdulhamid, Malam Abdulrahman Dan Malam, Malam Abubakar Kankiya da Malam Sani Malumfashi, Allah ya saka muku dukan ku da alheri. To Radio Kaduna wanda suka ɗauki nauyin wannan su ne Rural Homes Limited Abuja, Urban Shelter Limited Abuja, Senator Ahmad Muhammad Makarfi, Alhaji Ahmadu Inuwa, An-Nasra Foundation, Right Honorable Alhassan Dogo Doguwa, Ado Doguwa, sannan Honorable Jibrin Sama'ila Falgore, Alhaji Yusuf Mai Shago Pambeguwa, sannan kuma Honorable Murtala Isa Kankara, dukkan ku Allah ya saka muku da alheri. Sannan kuma wanda suka yi security a wannan tun daga Nigerian Police wanda suka taimaka mana, da kuma JNI, wato first aid na JNI da na JIBWIS da NIMASA da sauran duka wanda suka taimaka wurin security na zaman nan, muna muku godiya. Sannan kuma ku wanda kuka yi hankuri kuka saurari wannan tafsiri, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alheri. A agaji da suka na faɗe su ai. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa abin da muka koya a wannan wata ya zama mana fitila da haske wanda za mu yi rayuwa da shi, kuma mu samu babban guziri na tashin kiyama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya riga ya faɗa, akwai masu jawabi na sanya fatan alkhairi a rufe wannan tafsiri mai girma. Akwai mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi, da Dr. Mahadi Shehu, da Farfesa Usman Yusuf, da Dr. Malam Nafi Baba Ahmad, da ainihin Sakatare na masallacin Sultan Bello. So ina ganin
To kai fa ba za ka yi ba? Sanata, a sanata, a sanata ma yayi magana.
An yi mai magana ya ce malam ba zai abin nan ba.
Minti biyu.
Minti 1 zuwa 2.
A biyu ne ko uku uku. Sa baki, sa baki. Eh.
Idan aka gabatar da su fesa zai abin nan. Sannan akwai Dr. Khalid Khalid wanda yake shi yau ke wakiltar police commissioner na Kaduna.
Police commissioner shi ma yayi.
Sannan akwai Sanata Bala Na Allah wanda yake shi ma zai ce wani abu. An yi magana da former speaker na Zamfara, ya ce a tunda gwamnan shi zai yi magana, shi ba sai ya ce wani abu ba.
Alhamdulillah.
So don haka akram kalau ana taso.
Ina ta neman shi na yi. An ce sakatare, ina ta neman sakatare. Ya ɓoye.
Dan sako muna abu.
Na hannun kawai zai ba za ka ba su wannan na hannun shi zai
A wannan ba shi suke rikodin ba.
To, bismillah. Akwai prize da za ba.
Aje za su ci ai zai ɗauka.
Akwai eh?
Ina so.
To, bayan sun speech akwai prize da za ba MPD. Honorable Ibrahim Kwantagora ya ba da sadakan Alkur'ani a 20, a yi ma iyayen shi addu'a, Allah ya gafarta musu, ya gafarta mu mu gaba ɗaya.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله وخيرهم وعلم وخيرهم في نصر ونصر، الذي بلغ العلا بكماله وكشف الدجى بجماله وحسن الجميع بخصاله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cikin ikon Allah, Allah ya kaddari yadda aka fara wannan tafsiri, yau kuma Allah ya nufe mu da rufe wannan tafsiri mai albarka. Ba tare da bata wani lokaci ba, a madadin hukumar gudanarwa ta masallacin Sultan Bello, muna nuna godiyanmu ga shi malam, wanda aikin gidansu ne kuma da shi aka san su tun daga lokacin da aka kafa wannan masallaci mai albarka, daga kan kakanmu ko babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka ke tafsiri har a kawo war haka, har ya kawo kan shi dakta da kansa yana tafsiri. Ba abin da za mu ce sai kuma mu ce mun gode ma Allah da ya ba mu ikon wannan tafiyar da wannan karatu kamar yadda aka fara tun farko. Na tabbata da Malam Abubakar Mahmud Gumi zai dawo ya ga yadda jama'a suke ansa kiran da ya fara assasawa shekaru da yawa tare da taimakon Sardauna, da zai cika da farin ciki ƙwarai da gaske. Babu wani abu wanda ke faranta ma ɗan adam rai kamar a ce ga ɗan shi ya gaji ayyukan alkhairin da yake. Ittifakan an ittifaki gabaki ɗaya, babu wani mutum a duniya wanda baya son a ce ga ɗan shi ya gaje shi ta ɓangaren ilimi da ɓangaren alkhairi. Ya Allah, ka kawo, ka ƙara haske, ka ƙara wato rahama da shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya assasa wannan karatu.
Amin.
Da kuma shi Sardaunan Sokoto wanda da shi aka assasa wayannan karatu, Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Bana alhamdulillahi karatu ya yi masha Allah. Matsalolin da aka samu bara ta ɓangaren kwamitin tafsiri, ta abin da ya shafi loudspeaker, wasu abubuwa da yawa, bana cikin ikon Allah ba mu samu wannan ba. Godiya tabbata daga Allah da ya ba mu wannan dama. Malam ya yi addu'a mai tsawo ga bayan Allah, sannan kuma ko dai ban ji ba ne sosai, Akwai wanda aka ɗan tsallake ba a masa godiya ba, ko da yake Allah ya san yayi. Ɓangaren waɗanda suka ɗauki nauyin wato gas da muke tafiyar da shi a wannan masallaci. Allah gafarta malam, wa'innan mutane muna roƙon Allah ya saka musu. To sannan kuma ana nuna min lokaci ya kure, duk da haka dai dukkan wanda ke wannan masallaci Allah ya saka mana alkhairi.
Amin.
Allah ka yafe mana kurakuran mu.
Amin.
Allah ka sa baɗi ma a yi da mu cikin imani da koshin lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala yadda aka fara wannan tafsir na Alkur'ani mai girma, yau an kawo rana kuma da aka kammala. Allah subhanahu wataala ya karɓa.
Amin.
Wanda muka je na wa'azi, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bi.
Amin.
Malam, Allah ya saka muka da alheri.
Amin.
Ya biya ku, ya ba ku jannatul firdaus.
Amin.
Da kai da mahaifinka da wanda suka asasa wannan makaranta. Kamar da malam ke magana wurin wa'azin nan ga al'umma, ya yi magana noma ƙwarai da gaske. Idan aka kare ma ne kare ana mai Fulanin wa'azi. To Fulani su ji wannan wa'azi na kiran zama lafiya da ake yi. Gwamnati ta yi magana noma ƙwarai da gaske kuma ta taimaka. Malam Doktor ya yi magana noma yanzu. To don Allah don Annabi, suna jin wannan wa'azi, muna kira gare su. Wannan tashin hankalin da ake kasashenmu na arewa ɗin nan na musulmi makirci ne, mun gane. To saboda haka don Allah da Annabi su ji kalmar Allah, su bari a yi noma. Manoma sun bar su yi kiwo, al'umma su samu sauƙi. Tsada abincin nan duk yadda aka taimaka ana ba da buhuhuwan shinkafa da palliatives ɗin nan ba zai taimaka ba sai an yi noma. Kowane ƙauye, kowane birni, kowace ƙaramin gida na Fulani, idan aka yi noma duk mutanen da suka wace za su dawo.
Tabbas. Insha Allah.
Saboda aka kira ne na Allah, wannan wa'azi ake yi, Allah ya kira ku Fulani ku bari a yi noma, manoma ku bari a yi kiwo, yawan da suka wace ke su koma gida fi sabilillahi.
Gaskiya.
Allah ya taimake mu. Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam, Your Excellency. Dr. Malam Nafi'u Baba Ahmad. Akarmakallah, bismillah. Kun san yana dan fama da kafa. Ya dan matso nan. Ba shiga kujerar shi nan. Kujerar shi ta bi tsayi. A riƙe dai wannan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a malamai 'yan uwana, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina mai matuƙar farin ciki da godiya, dukkan godiya ta tafi daga Allah da ya azurta mu da kwanakin da muka ga shaida wannan ganin kusan ƙarshen wannan wata mai albarka da karatuttukan da aka yi. Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki.
Amin.
Allah kuma shi taimake mu da koyi da karatuttukan da aiki da su.
Amin. Ƙwarai.
Allah ya baka san mu lafiya.
Amin.
Ya ba mu lafiya.
Amin.
Ya kare mu da dukkan fitintunu.
Amin.
Ya azurta mu da shugabanni masu tsoronsa, masu tausayin al'umma.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam, Dr. Nafi'u Baba Ahmad. Sai mai girma Sanata Alhaji Shehu Buba. Tunda malai ba da umarni ka taso ya zama tudu. A to ai malai ya ce sai ka yi.
To. Alhamdulillah.
Matso gaba.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An ce ka yi da Fulatanci ka janyo hankali bayan ka yi da Hausa.
Haka malam ya ce?
Haka dai Excellency ya ce.
Bayan godiya wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu zarafi muka halarci wannan taro ko kuma wannan tafsiri, rufe wannan tafsiri na wannan shekara. Kamar yadda duk yan uwa suka yi bayani, ina tarayya akan duk abin da suka faɗa. Kwanaki da muka yi muna gabatar da ibada wajen kwana 27, Allah shi karɓi ibadunmu, kuma kurakuranmu Allah ya yafe mana. Karatuttukan da malam ya karantar da mu, mu da muke da nesa muna bibiyansa ta hanyar social media, Allah ya sa mu amfana.
Amin.
Allah ya sa mu amfana.
Amin.
Bayan haka, kamar yadda kullum malam yake faɗi, kuma shi ma mai girma tsohon gwamnan Zamfara yanzu ya sake emphasizing akan jarrabawa da ƙasar mu muka samu kanmu, shine na rashin lafiya, na rashin tsaro. To lallai ina tabbatar muku, wannan rashin tsaro babbar cuta ce, kuma dukkanmu kowa iya da rawa da zai iya takawa wajen kawo wannan ƙarshen fitintinu. Ba jami'an tsaro kaɗai ba ne suke da wannan aiki. Jami'an tsaro, Allah ya saka musu da alkhairi, suna yin abin da suke iya yi daidai gwargwado.
Amin.
Amma duk yadda ake so wannan abin ya zo ƙarshe, dole sai mu al'umma da muke ciki ake waɗannan tashin tanshina, dole sai mun gyara zukatanmu, mun gyara alaƙarmu da Allah, kuma mun nufi Allah, kuma mun taimaka wa hukumomi da jami'an tsaro, sannan Allah zai kawo mana ƙarshe. Fata na, abubuwan da suke addaba mu, Allah kawo mana ƙarshen su. Allah ya ƙara wa malam ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya kare shi da kariyarsa, Allah ya kare mu da kariyar mu, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitinan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fulatanci, an ce sai ka yi Fulatanci.
To.
Yawwa.
To, alhamdulillah, arandeje miɗon yetta Allah Joomiraawo saniiɗo wadduɗo en hannde, en ɗon suumi balɗe 27.
Yawwa.
Hannde en wari haa juulirde mawɗe, juulirde Sultan Bello. En wari e maɓɓan tafsiri Moodibbo meɗen Docteur Ahmad Gumi, emo ɗon janngina en. Enen Fulɓe, en anndi ko fe'ata. Hawre nde ɗum waɗata to ladde nde, enen ngoni to ladde. Enen ngoni sukaaɓe meɗen janngayi. To emi nodda en, en kulu Allah. En kulu Allah. Ngaren ɗum kaw, ɓokken hoore, ɓokken laamu hoore e yimɓe meɗen, e wondaaɓe meɗen. Enen yimɓe woyla, to doole ne en kawta hoore meɗen. Enen Fulɓe e wondaaɓe meɗen, en ndara, en mbo'itina, en ngaɗa sukaaɓe meɗen nder janngirɗe, en okka ɓe ilmu, ɓe keɓa ilmu diina, ɓe keɓa ilmu boko. Bo emi nodda en lallay sukaaɓe meɗen gonɓe ladde, ɗum ala bonne. Tagu heɗaaki riskirgo e wonnere. No kewtuɗaa fuu a hewti hoore maaɗa, a yi'a bono an a gujjo ko an a jogii wonki hiite, a ɓuraa sembe laamu. Wala ɓurɗo sembe laamu. Hulu Allah tan, ngara hokka kawtal hoore. Bo to Allah jaɓi erdake, Allah waddana en jonde jam. Mi yetti, alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanata Shehu Buba, duk zagayen da muka yi na Fulanin nan, dajin nan da muka shiga tare da shi muka shiga, yau gashi Allah ya mai sanata. Muna fatan Allah ya ƙara maka girma. Sanata Bala Na Allah, bismillah. Wa alaikum assalam. Yau gaba sanata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da yake ana da ƙarancin lokaci, zan ce 'yan uwana musulmi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dr. Gumi ya yi magana a dunkule. A cikinta wadda ya ce akwai rebellion a forest. To ni ina son in ba da shawara ga musulmai 'yan uwana. Allah shi da kanshi mai girma, mai kowa, mai komi, ya gargaɗe mu, ya ce ya hana ma kanshi zalunci kafin ya hana mu na mu mabiya. To aibin da ke cikin zalunci babban algaib ne ya bar ma kanshi sani. Amma tun da har ya iya hana ma kansa, yana nuna muku cewa duk cikin manya-manyan kaba'irorin na rayuwa, zalunci yana gaba da wannan. To Mafi sauƙi ga musulmi ya yi unhwani da duk inda yake ya yi faɗa da zalunci, wannan shi zai fitar da mu cikin masifan da muke.
Insha Allah.
Muddin ba wannan aka yi ba, duk wani kwaskwarima da aka yi za a samu matsaloli, saboda zalunci shi ya kawo mu ga inda muke cikin da halin da muke ciki. Kuma mun sani, kowa ya san wannan. Talaka ya yi noma, zai kawo abinci kasuwa, Road safety sun tsare shi sun anshi wani abu, police sun tsare shi sun anshi wani abu. Ya zo ya sayar kasuwa, ya koma, sarkin shi da yake duba ya taimaka mashi ya ce sai an bashi wani abu. Jama'a, ina za mu da wannan? Saboda haka wannan karatu da muka yi da aka yi na wannan wata, Allah Ubangiji Allah ya saka ma Dr. Gumi.
Amin.
Musulmi yan uwana, babban magana shine ko da da ba mu yarda da muna da aiki ba, halin da muke ciki yanzu kowa ya sani cewa muna da aiki. To aikin nan shine kowane musulmi ya ɗauki ɗaniyan ya yi faɗa da zalunci duk inda ya gansa. Wannan shine mafita ga ni ga nawa ɗan ƙaramin ilimi da na sani. Alga ta malam, nagode ƙwarai da wannan opportunity na samu, nagode.
Sanata Bala Na Allah, kusan duk wanda ya san shi ya san shi ɓangaren faɗar gaskiya yake yi da kuma Oputa panel. So Allah ya saka maka da alkhairi. Ya tabo 'yan sanda, ya ce da 'yan sanda, Road safety. Zan kira malaminmu, shi baya ciki, Dr. Khalid Khalid, ainihin imam na kwaman na nan Kaduna North. Akramakallah, bismillah. Kaduna State. Gashi mai tafsiri, gashi dan sanda, gashi malami. Akramakallah, dawo daga nan. Yau gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، فإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Muje.
Alhamdulillah.
Ka cinye mintocin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi.
Amin.
Wanda ya assasa mana wannan babban jami'a da ake ta amfanuwa a kai. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa mutum ya bar ilman yuntafa'u bihi. Hakika ya bar mana ilimi, gashi ana ta cin gajiyan shi. Sannan ya bar mana waladan salihan, gashi ba wai ya da lahu ba shi kadai, mu kanmu muna cin gajiyan shi.
Haka ne.
To wannan makaranta ba abin da za mu ce illa mu ce Allah ya mata albarka.
Amin.
Commissioner of Police ya ce ai ma Dakta ainihin murna yadda ya fara da bismillahi, gashi ya kare da walhamdulillahi.
Masha Allah.
Ɗaliban wannan makaranta ya ce don Allah a yi amfani da abin da Dakta ya karantar da mu a wannan tafsiri na bana, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala a yi ma ƙasa addu'a, a yi ma jami'an tsaro, musamman jami'an 'yan sanda, saboda nan na fi karkata, musamman jami'an 'yan sanda a yi masu addu'a.
Yawa.
A yi masa addu'a. Addu'a in kuka yi addu'a, insha Allahu wa'inda ake ganin suna da 'yan matsaloli daga cikinmu, Allah zai gyara mana su. Za su dawo cikinku, za ku ga kyakkyawan aiki bi iznillahi rahman rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum.
Akramukallahu Dr. Khalid bin Khalid Alarama mai tafsiri. Za mu gayyaci babanmu, ubanmu, Alhaji Idris Balarabe Jigo Wamban Birnin Gwari. Ranka ya daɗe, bismillah. A'a, ai su ka san khatim ne. Eh, a bari, ai wannan shi yake recording. Ku dan buɗe mai. Zagaye wannan, ranka ya daɗe. Tana ranka ya daɗe. Zagaye wannan, ranka ya daɗe. Sake shi, Malam Umar. Yo gaba, ranka ya daɗe. Zai kai gaba, ranka ya daɗe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Wannan Nasiru kafa mene, ai bana cikin program.
A'a.
Amma alhamdulillah, mun saurari wannan karatu tun daga farko har ya zuwa yau. Muna gode Allah madaukakin sarki. Na fara sauraren tafsiri tun 1972. Ina headmaster. Saboda haka wannan nima ɗan gida ne.
Ƙwarai kuwa.
Muna ma malam addu'a. Abin da ya burge ni da dokta, in an tashi karatu, yadda ke gasawa da mutane ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Haka.
Wallahi yana ba mutane sha'awa.
Masha Allah.
Kuma yana sa suna zuwa wannan wuri.
Masha Allah.
Na zaga wurin tafsiri da yawa. Na yi sha'awan irin jama'an da suke zuwa wannan wuri. Muna fata wannan shine zai sa mu samu canjin gudanar da harkokinmu.
Insha Allah.
Domin mu samu ci gaba.
Ƙwarai.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wamban Birnin Gwari Alhaji Idris Balarabe Jigo. Duka karatuttukan da ake yi Asabar, Lahadi, dukkanan da shi ake yi, kuma ga tafsir. Akwai lokacin da ma har gida yana zuwa, to amma kun san akwai shekaru, ko a unguwarsu ma an kaje za a ga gurin karantarwa duka ana abin nan. Zan gabatar da Farfesa Dr. Mahadi Shehu. Ce ma kai farfesa guda biyu ne, ga Farfesa Usman Yusuf, ga Farfesa Mahadi Shehu. To ka san Mahadi in ka sake shi ba sai an taka mai birki, an ce minti 3 za a baka, in ka tsallake sai riƙe ba riga.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Saƙonni guda biyu a gurguje a gurguje. Saƙo na farko hikaya ce mai fikihu guda huɗu. Saƙo na biyu saƙo ne kai tsaye ba girgiza. Hikaya gata: samari guda uku suka je wajen shan rake. Da rake ta gaya musu ƙarya, sai ɗaya na farko sai ya ce mu wa'annan, kun kosan duk duniya ba wanda kai rashin mutunci? Sai na biyu ya ce mashi, wallahi ni ne uban rashin marasa mutunci a duniya. Sai na uku ya ce, ni ne ƙarshe lamba ɗaya ba kamata, bayan ni sai dai addu'a. Na huɗu na gefe sai ya ce, insha Allah zan tsaya in ga rashin mutuncin kowa a cikinku. Na farko sai ce, to mu shiga gari mana. Ana shiga gari, wannan na farko mai ikirari yana ganin wata tsohuwa sai ya faɗa ta da duka, ya ta bugunta sai da ta kai ƙarshe ƙasa. Sai ya juya ya ce ma sauran nan, akwai wanda zai iya wannan rashin mutuncin fiye da ni? Sai na biyu ya ce mashi, iyakaka kenan? Ya ce iyakata kenan. Sai ya ɗauko ruwa sai ya yayyafa mu wannan tsohuwa, sai ta farfaɗo.
Sai ya faɗa ta da mugun duka, sai da ya kashe ta murus. Sai ya diba, sai ya ce, kai ka kasa kashe ta, na zan babanka na kashe ta, na fi ka rashin mutunci. Na uku sai aka ga yana sai aka ce, kai iya rashin mutunci kake ne? Ce a wannan rashin mutunci shine ƙarshe. Ya ake da ƙarshe? Ya ce ai wannan tsohuwar da kuma kashe ai uwata ce, ni ta haife ni, shi yasa nake maku tafi.
So Allahu akbar.
Ga fikihun da ke cikin wannan bayani. Fikihu na farko, wannan na farko wanda ya ci zalin ba tausayi ba tausayawa, ya buga ya gajiyar, ya yi kama da Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila. Wannan na biyu da ya farfado ya yi kisa, ya ƙara kisa kun ba nadama, ya yi kama da shugaban ƙasar Amerika. Wannan na uku wanda ke tafi ya yi kama da daular Larabawa wa'anda suke shan shayi a lokacin da ake cin mutuncin musulmi a cikin duniya. Wannan na ƙarshen cewa ya dama zai biyo ya yi kallo, ya koyi darasi, ya koyi salon cin mutunci da wulaƙanta mutane. Shi kuma ya yi kama da ɗan darajin Najeriya, musamman shekara ta 2015 zuwa 23 wanda suka kare ƙasar Najeriya. Saƙo na biyu, wannan bawan Allah da ke mana karatu, duk wanda ya san shi, mu dai sani muka shi ne maslaha kullum yake nema, bai neman kowa da sharri wallahi. Kar ku manta a ƙasar nan an samu wanda ke wa'azi a wata wurin wajen wata bauta, ya shiga da bindiga irin ta sojoji, shiru kake jin magana har yanzu. Kar ku manta a ƙasar nan an samu wani ɗan bige mutane a wata ƙasa a cikin Najeriya, ya saci sojoji, ya saci turawa, ya saci mai. Amma aka farka da aka dawo shekara ta 2015 zuwa wannan shekara 2023, aka ba shi kwangilar wai gadin man da yake sata biliyan 2 ake biyan shi kowane wata. Kar ku manta a ƙasar nan aka farka wani yemo wani jinsi kisan gilla, aka ba shi shugabanci, aka ba shi kujera ta gargajiya. Ba wanda ya san wannan bawan Allah da wata kutubila. Saboda haka ahir wallahi duk wani sharri da ƙazafi da yarfel da mugun tanadi da mugun nufi da maƙarƙashiya da makida da ƙeta da tarko da ake kama wannan bawan Allah, gani nan bari nan.
Insha Allah.
Wallahi gani nan bari nan.
Insha Allah.
Saƙo ne a siyasance, a gwamnatance, mun san da abin da ke faruwa, ga ƙalubalen duk wanda ya ce mana kulle, wallahi za mu ce mai cas. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza.
Dr. Mahadi Shehu, baki abin magana. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuna jin maganganu suna fitowa ta bakin manya-manya, ba irin namu ba. Mu in mun faɗa wani lokaci zafi take. Farfesa Usman Yusuf shi ma mun zagaye dajin tare da shi, ba waɗanda ke faɗa ba ne ba sa cikawa. Su bayan sun faɗa sai sun yi aiki kuma kowa ya shaida. Duk dajin da muka je da farfesa muka je, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Prof, bismillah, yo gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ni yau karambani zan yi, amma ba irin na Mahadi ba. Karambani shine zan ba malamai, iyayenmu, shugabanninmu saƙo. Saƙon kuma zan gaya muku daga inda ya fito. Mun yi makaranta tare da Sheikh da wani ɗan taliki ƙabilar Igbo. A nan Kafancan aka haife shi. Lokacin yaƙi iyayen suka koma da shi. Bayan yaƙi suka dawo.
Ya yi makarantar soja secondary ta NMS a Zaria. Sannan ya zo Zaria, nan muka haɗu da shi daga 1976 har ya gama. Ya gama ya yi likita ne, shi ma ya shiga soja kamar Sheikh. Ya kai har Kano, ya yi aiki a nan 44, babban likita ne. Tun muna makaranta yana gaya mana yana sha'awar musulmai da musulunci. Allah dai bai sa har yanzu bai kalmar shahada ba. Matan shi, ko da yake kabila Ibo ce, nan ya aure ta, 'ya'yansu nan ya aure su, nan ya haife su, duka abokansu musulmai ne 'yan arewa. Kullu yaumin in webmaster ya aiko mani link na Facebook, ba yau ba wannan azumin ba, duk azumin da ya wuce ina aika mashi, yanzu ma yana kallo. Kullu yaumin muna kallo. Sai ya bugo mani kwanakin baya da ya wuce, ya ce, "Usman, please tell Sheikh, me yasa malaman musulunci ke faɗa da junansu a social media?" Ya jama'a, kun ga duk masu zuwa su musulunta ba musulunci suka sani ba, musulmai suka sani. Musulmai mu ne muka ba su sha'awa suka shigo musulunci. Amma yau gashi wanda ba musulmi ba shine abin ya tada mashi hankali, ya kira ni ya ce in ma Sheikh magana. Na sha ji Sheikh da manya-manyan malamai suna magana cewa malamai a haɗa kai. Rabe-raben kan malamai yana raba al'umma. Haɗa kan al'umma shi muke buƙata yanzu cikin wannan lokaci da muke ciki. Wallahi shekarunmu 60 da wani abu ba mu taɓa ganin masifar ibtila'in da jama'a muke ciki ba yanzu. Ana yunwa, ga rashin tsaro, yaranmu ba su zuwa makaranta, yaranmu na shan ƙwaya, ga bindigogi, babu aiki. To bai kamata malamai su haɗa kansu ba? Ku ne shugabanninmu, ku ne kawai shugabannin nan da muka zaɓa da ba su jin maganarmu, malamai suke jin magana. Malamai, ku haɗa kai, ku yi haƙuri da juna. Ibtila'in da ke gabanmu ya fi cewa ko mutum ya sa rawani ko ya riƙe hannu ko abubuwan da ake ta faɗa kai. Karambani ne, amma ya jama'a, in wannan abun yana ƙona ma wanda ba musulmi ba rai, mu ma ya kamata mu duba mu ga cewa muna rarraba jama'a mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Farfesa Usman Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Tsumangiyan kan hanya fyaɗe yaro fade babba, tunda malamai ma har da limamai da na'ibai sun shigo bige tsaye. Ba gaba. Ba gaba. Jaraba. Ya riga. Ai shine khatim. Shine khatim ai.
Akwai award.
A shine khatim in shi ya karanta.
Ba addu'a za ka yi ba?
A ba addu'a zai yi ba. Zai karanta waɗanda suka ba da gudunmuwa.
Sakon da muke da shi ne kawai. Akar makalla, akwai sako da muke ɗauke da shi a wannan, kamar yadda ka sani, ƙarƙashin jagorancin Chief Malam Muhammadu Suleiman, mun ta neman taimako wurin jama'a akan mambarin nan, cewar Allah a taimaka mabukata. Gaskiya magana shine jama'a sun ansa wannan kira. Kai kanka ta wajenka an ba da abinci, ka sa kwamiti mun rabar da abincin nan. Sannan jama'a sun kawo ɗanyen abinci a nan an raba. Yawa shi kenan ne. Sannan an kawo abinci ɗanye, an kawo abinci kuma dafaffe, ana makan kawowa har yanzu ɗin a masallacin nan. Muna fata Allah saka musu da alheri. Sannan akwai wata baiwa Allah ta kawo kayan masu musulunta, hijabai guda 50 da kuma abayoyi da yawa. Muna fata Allah saka mata da alheri. Sannan malam, kar mu manta, cikin wannan azumin da aka yi akwai bawan Allah da ya packages marayu da mata gwagware mutum 400. Matan nan kowace aka bata naira 20,000, aka ba wa kuma wacce aka bata kuma mudun shinkafa huɗu ko guda biyar. Wannan bawan Allah shine sarkin shanun Zamfara, ba za mu manta da shi ba. Muna fata Allah saka mishi da alheri, Allah ƙara mishi albarka.
Na'am.
Malam ya ce da ni, ka gama?
A ni na gama, sai a present.
Ya ce da ni da na'ibi ke magana, aka yi magana aka ce an taimaka, sai malam ya ce Sanata Shehu Buba shi ya ba da tirela ɗaya ta shinkafa buhu 600, wanda yake ina ɗaya daga cikin kwamitin da malam ya naɗa wajen muka raba. Sanata, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun haɗu umara da shi, shi ya san abin da ya bani, ni na san abin da ya bani, sai malam da na gayawa. A yanzu za a gabatar da awards da za a bayar ga ainihin wakilin wannan ƙungiya mai albarka. Zaman ka na malam nan zai nan za ka zo. Wannan ƙungiya dai kun ji ayyukanta.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. On behalf of Sheikh Abubakar Gumi Initiative for the Propagation of Sunnah, this is an award of excellence and exemplary leadership to Muslim professionals in Da'wah presented to you at this mosque on the 6th of April 2024. May Allah bless you and continue to help you in your work.
Alhamdulillah. Minti biyu.
Bismillah, eh. Bismillah, yau gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin shugaban Muslim Professionals in Da'awa, Dr. Umar Faruk Bello, wanda ya so ya zo wannan guri, Allah ya bashi iko ba. Ni a matsayina na mataimakin shugaba na ƙasa, Ahmad Tijan Musa, da 'yan tawagata wanda suka karɓo min baya irin su Injiniya Haruna Ma'azu, Injiniya Abdullahi Iliyasu da shauran al'ummanmu, muke godiya ga Allah da ya nusar da musamman shugabanci na wannan majalisi kan irin abubuwan da muke na yada addinin Musulunci gurare daban-daban. Domin ƙarin bayani, wannan ƙungiya ta Muslim Professionals in Da'awa ba wai wata ƙungiya ce take wani aiki na da'awa na daban ba, illa kawai mun fahimci musamman members na wannan ƙungiya, shi yasa muka kira ta Muslim Professionals in Da'awa. Mun fahimci an bar wannan aiki mai tarin albarka ga almajirai da mutane masu rauni. Musamman mu da muka zauna a kudu, muka gwada muka gani, sai muka fahimci cewa idan muka haɗa kayuwanmu, musamman 'yan arewa, 'yan boko da shauran ma'aikata, da muka haɗa kayuwanmu muka shiga ƙauyuka a Rivers State, Delta, shauran gurare don tallata wannan addini, sai muka fahimci cewa ashe mutanen nan ƙaunar da suke wa addinin Musulunci mu ban ma fahimci haka ba. Wannan shi haɗa kayuwanmu da muka yi ayyuka, muka shiga guraren nan dare da rana, muka shiga ƙauyukan nan inda mukan tarar da tsofaffi waɗanda sun zauna a arewa ta hanyoyi daban-daban, suka nuna cewa to su shekaru ya kai musu, ba za su iya karɓar wannan addini a wannan lokaci ba, amma ga 'ya'yansu. Mutanen Zaria musamman za su zama shaida, wa'annan yara muka dinga ɗebowa muna kawowa Zaria, muka haɗa gwiwa da Alhuda-Huda, muka dinga sa su makaranta tun daga tushe. Har a yanzu nan ina son tabbatarwa da wannan majalisi cewa muna da bayan Allah wa'annan 'yan kudu ne, wasu sojoji ne, wasu sun kai kanal, wasu lakcarori ne, suna nan a ABU Zaria da kuma gurare daban-daban. Wannan babban nasara ce. Cikin ɗaya daga cikin manyan nasarori da muka samu ta wannan ƙungiya, akwai lokacin da shi shugabanmu yake shugabantar wancan santa ta Kinkinau. A lokacin nan muna training, wani dama ta zo daga Jami'atul Madina, muna training ɗin yara daga kudu, aka zo aka ce ana buƙatar su a training ɗinsu a Jami'atul Madina. Muka tura mutum 12, sun je sun yi karatu, sun dawo, sun koma, yanzu malamai ne a cikin al'ummarsu. Saboda lokaci, ya kamata a san wannan ƙungiya. Muna nan a National Mosque, muna da main permanent site ɗin ma Apo. Allah ya ɗauka Musulunci da musulmi, Allah ya tabbatar da alkhairin da muke nema.
Ciyaman, Allah ya saka maka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Dr. Hanza Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, an ce ka zo ka albarkaci taron. Akwai Jirar Abdulkadir Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. To ka san idan babba ya magana yaro baya yi. Dr. Hamza, bismillah. Bayan an gama akwai Sheikh Malam Abdulhadi Aliyu Daura, daga gare shi sai addu'a insha Allah a madadin makaranta. Dokta, bismillah. A ainihin za ka matso, dokta, saboda wannan ba zai kai ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gabatar da matsayinsa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na zo wannan taro.
Dokta, sai ka matso, wai mutane suna son su ƙara ji, sai ka ɗaga wannan speaker naka.
Na zo wannan taron akan wakiltan Mosque Committee. Ban yi tunanin cewa za a ce in zo in yi wata magana ba. To amma bayan duk maganganun nan da manya-manyan malamai da manya-manyan mutane suka yi, ba wani abu da zan iya faɗa da zai wuce abin da suka faɗa. Amma zan miƙa godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon mu halarci wannan taro na rufe tafsiri. Kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu daman ganin ƙarshen shi da kuma fahimtar abubuwan da suka yi ta gudana cikin wannan azumi na karatu da wannan ƙanin nawa.
Tabbas.
Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi yake yi. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara taimakon shi.
Amin.
Akan aikin da yake yi.
Amin.
Mu kuma Allah ya ƙara fahimtar da mu, ya ba mu daman aiki da abin da muka koya.
Amin.
Abubuwa da suke faruwa a ƙasa na rashin daɗi, ina son mu kalle shi akan jarrabawa ce daga wurin Allah. Ba za ka samu abin alheri ba, ba za ka samu abu mai daɗi ba sai ka sha wahala. Ba za ka fahimci daɗin abin da kake da shi ba, ba za ka fahimci ni'imar Allah ba sai ka rasa ta. Saboda haka ina fata kowa, dukkanmu mu yi ta haƙuri, mu ɗauki wannan abun akan cewa jarrabawa ce Allah yake mana. Muna fata cewa ba yana azzaba mu bane bisa ga laifuffukan da muka yi. Muna kyautata zaton cewa yana jarraba mu ne don ya ƙarfafa imaninmu, mu ƙara zama mutane na ƙwarai. To da wannan magana zan ce na gode ƙwarai da aka bani dama da na yi wannan magana.
Masha Allah.
Kuma Allah ya saka ma wayanda suke gudanar da wayannan al'amurra, ya saka musu da alheri.
Amin.
Da sauran ya ba mu albarka da ke cikin wannan azumi.
Amin.
Allah kuma ya nuna mana na baɗi. Insha Allah.
Amin. Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani ya taba ne ya ce wai ban faɗi matsayin dokta ba. Dokta medical doctor ne, in na tsaya nan kawai ya isa. Don haka akwai da na ce Janar Abdulkadir kamar speaker ne da ya ce shi ba sai ya ce wani abu ba tun da gwamna ya faɗa. To naka Janar Abdulkadir ba sai ka ce wani abu ba. Sheikh Malam Abdulhadi Rabi Daura, Aliyu Daura, Malam Sahnun, Allah ya saka maka da alkhairi. Aran Mama Baki, Allah ya saka da alkhairi. Yan agaji da security da kowa, Allah ya saka kowa da alkhairi. Shugaban ɗalibai da shi da Mukarraban shi duka, Allah ya saka kowa da alkhairi. Salisu Ward Master da shi da 'yan gidan rediyo masu ɗaukar hoto duka, sauran jama'a gabaki ɗayanmu da muka saurari wannan tafsiri, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya bayyana da fuskokinmu a gidan aljanna firdausi. Akramakallahu, minti 1.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna wa Allah godiya da yake bunƙasa wannan makaranta a kowane lokaci. Yan uwa musulmi, zan maimaita kamar yadda wani bawan Allah ya faɗa, Prof, cewa wallahi har yayi rantsuwa malam yana nufin ƙasar nan da alkhairi. Duk masu bibiyan karatu idan za su yi wa kansu adalci, malam ya ƙoƙarin ya ɗora mu akan abin da yake shine tsira duniyarmu da lahira. Mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan makaranta sosai, kuma mu riƙa fahimtar abin da malam yake nufi ga al'ummar ƙasar nan gaba ɗaya. Yan uwa musulmi, mu sa hankali da basira, musamman akan abin da malam yake jawo hankalinmu akan mazhaban nan na Malikiya. Alkhairi ce sosai in mutum ya kula bin mazhaban nan na Malikiya, akwai alkhairi cikin shi. Muna fata ɗaliban ilimi mu yi ƙoƙari mu fahimci malam akan da'awar da yake yi. Muna fata Ubangiji Allah ya masa kai da alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kan malam, Allah ya shiga farta masa.
Amin.
Kuma Allah ya buɗe basiran ka ya taimaka maka.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, ga mai gida na can, Alhaji Sani Mani, Allah ya ƙara yawancin kwana, abokanan aiki Kwanar Sambo, Umar Sambo, Kabiru Haruna ɗan agaji, kai dukkan ga malamanmu nan, Malam Abdulsalam, dukkaninsu muna fatan Allah ya saka kowa.
Eh? Na ce Kwanar Sambo shi ma.
Na ai na yi magana cewa eh. So duka Allah ya saka kowa da alkhairi. Abin jin daɗi, abin bakin ciki shine in na duba na waigo na waiga na gani, in duba in ga ɗan uwanmu Alhaji Tukur Mamu, da yanzu duk wa'annan ayyukan da shi muke. To Allah ya jarabce shi, kuma mutumin da duk Allah yake so shi yake jarrabawa. Da haka muna fatan Allah ya ba shi ikon cin jarrabawa, kuma muna fatan a sa shi addu'a, Allah ka yi mai mafita, Allah ya dawo da shi cikin iyalan shi lafiya. Akarmakallawa, bismillah, ya addu'a.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allahumma salli ala
Bakin mu nesa da kusa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin.
Allah ya kara mana albarka, ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Abinda muke tsoro Allah ya mana maganin shi.
Amin.
Fatan mu na alheri duka Allah ya tabbatar mana da shi.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Ba za mu manta da Chief Imam ba, yana itikafi, da haka shi yasa ya gabatar da na'ibi.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
اللهم إنا ولا تعن علينا.
آمين.
اللهم انصرنا ولا تنصر علينا.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Amin.
اللهم آمنا في نيجيريا.
آمين.
اللهم آمنا في نيجيريا.
Amin.
اللهم آمنا في نيجيريا.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
آمين. Amin.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.